Ga shirin namu na mu da yaranmu. A cikin shirin namu na mu da yaranmu muna tafe muku ne da wato jawo hankalin iyaye game da hankali kan yara masu buƙata. Tabbas yawanci wato iyaye akwai yanayin yadda suke wato sakaci akan wasu 'ya'yayensu. 'Ya'yayensu da wanda zan iya cewa jarabawa ne Allah ya ba su shi domin ya gwada su. Wannan abu ba abu ne mai kyau ba. A cikin wa'annan da za mu je muga sauraron wa'annan 'ya'ya ne ya kamata iyaye hankalinku ya dawo a gare su kuma su zama waɗanda suka kasance suna cikin buƙatar ku. Za mu je mu ga sauraron wannan bayani. A sha sauraro lafiya. Mu da yaranmu, jawo hankalin iyaye game da yaransu masu buƙata na musamman. A wannan zamani da muke ciki, mutane na fuskantar ƙalubale ta ɓangarori daban-daban. Hakan kuma ya sa an samu ƙaruwar masu bara a kan hanya ko a kasuwanni. Babban abun baƙin ciki shine yadda iyaye ke ɓatanta yaransu a bisa halitta da Allah ya yi musu. A maimakon su ya kamata a baiwa kulawa ta musamman, amma hakan bai samuwa. Waɗannan yara masu buƙata na musamman su ne: na ɗaya kurma, na biyu makaho, na uku gurgu, na huɗu masu cutar shan inna. Tabbas a arewacin Najeriya mutane sun yi watsi da waɗannan mabuƙatan ta hanyar nuna cewa ba su da wani amfani ga al'umma. Har ila yau kaɗan ne daga cikin iyaye za ka ga suna kulawa na musamman wajen nema musu magani ko kuwa kai su irin makarantu da suka dace da su. Wani babban baƙin cikin ma shine yadda wasu iyayen ke maida irin waɗannan yara abin samun kuɗinsu ta hanyar koya musu barace-barace. Wannan babbar illa ce ga rayuwar yaran, don yakan sa musu mutuwar zuciya su ma cire tunanin za su iya rayuwa ko kamar kowa. Bugu da ƙari, hakan yana iya jawa rayukansu cikin ƙalubale na fuskantar cututtuka da rashin lafiya. Akasari irin waɗannan yara ko masu fama da irin waɗannan yanayi ba a cika kula da lafiyarsu ba, kuma wannan babban kuskure ne. Yana da kyau mu ɗauki duk kyautar da Allah ya yi mana da hannu biyu. Mu sani waɗannan yaran su ma fa mutane ne kamar kowa, kuma duk da yanayi da Allah ya sanya su a ciki suna da irin nasu rawar da za su iya takawa ga ci gaban kansu da kuma ƙasa baki ɗaya. Akwai makarantu birjik da aka yi domin su, kuma akwai gwamnatoci na wasu jihohi. Yana da kyau iyaye mu yi godiya ga Allah, mu rungumi da hannu bibbiyu kyautar da Allah ya yi mana na 'ya'ya. Mu kula da yaranmu masu rauni, hakan na da muhimmanci ga rayuwarsu da rayuwar al'ummarmu baki ɗaya.